Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ƙyalƙyalin ƙauna. Littafi na 10. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Welcome. Murmushi ya mata yana kallon agogon hannun shi ya ce barka da safiya Hajiya. Ogana ya aiko ni Commissioner of Police Ibrahim Ibrahim na ɗauko yaran shi za a yi musu interview ne a office nashi. Kin san jiya aka maida shi commissioner. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Cike da farin ciki matan ta ce ai na kalla a AIT wallahi bari na sa a kira su. Farida da Nana ko? Tashi ta yi ta leƙa waje ta sa wata malama ta je ta kira su sannan ta dawo ta zauna ta ce ai da ya kira ni da ya kira ni da kaina ma da ko direba na ma sai na sa ya kai su. Murmushi Usman yayi ya ce yana meeting ne wallahi. Daidai nan Farida da Nana suka shigo office ɗin, dukkanin su police ɗin suka kalla, murmushi ya musu. Principal ta ce babanku ya aiko a kai ku wajen aikin shi za a muku wani interview. Da sauri Farida da ke kallon mutumin ta ce dama kai ne Aliyun da baba yake yawan magana. Gyaɗa musu kai yayi tare da miƙa ma Nana hannu ya ce mu je. Maƙe mai kafaɗa ta yi ta kama hannun Farida ta riƙe ta ce hannu baba kawai nake riƙewa, baba ya ce babu kyau riƙe hannun wasu maza. Mugun kallo Farida ta mata alaman ta daina rashin kunya, haka yasa ta yi shiru. Yana gaba suka bi shi a baya har zuwa wajen mota baya ya buɗe musu, duk suka shiga suka zauna suka gaida ɗayan police ɗin da suka gani a gaba, sannan ya zagaya ya shiga mazaunin direba ya tada mota suka shiga. Hanya daga Nana har Farida suka yi shiru. Farida sai kallon cikin motan take da ta ji yana wari-wari kamar na wiwi. Sun ɗan yi nisa a tafiyan sannan Usman ya ma ɗayan sigan, hakan ya sa ya buɗe wata leda ya zazzaga hoda a hannu, ya juya da kanshi ya ce girls, duk suka ɗago kai suka kalle shi, kawai ya hura musu hoda. Ihu Farida ta tana kakkaɓe hodan ta ce me bata ƙara she magana ba, luhu kawai ta zube ita ma Nana haka. Da sauri ya kira Wike ce oga operation successfully, ga mu nan mun ɗauki hanyar palace. Da sauri ya ce mu ma yanzu nan za mu yi grabbing babban wannan keken. Wani kalan shan gaban keken ban ɗin ya yi sai da keken ya ci bala'in birki, duk da haka sai da suka daki ban ɗin. Subhanallahi, Yasmin da ke cikin keken ta ihu daidai Wike ya buɗe gaban mota ya fito. Ka sha wiwi ne baka ganin gabanka? Shi ma a zuciya mai keken ya fito ya ce kai ne dai ka sha wiwi don kai ne ma baka ganin gabanka. Yasmin zaro idanuwa kawai take ita kaɗai a cikin keke tana kallon su. Ɗayan mutumin da ke tare da Wike ne ya sauko daga mota yana kallon mai keke da Wike ce don Allah ku yi haƙuri ku bari na duba fasinja ko ta ji ciwo. Ya bar mai keke da Wike na can can ɓara baki. Baya ya je inda Yasmin ke zaune, kallo ɗaya ta mai ta sauke kanta ƙasa tana ƙara ƙanƙame jakan makarantanta a hankali ya ce sannu baiwar Allah kin ji ciwo ne? Girgiza mai kai Yasmin ɗin ta ba tare ta kalle shi ba. Dan jujjuyawa ya ganin babu mutane a wajen yasa ya kai hannu a aljihun shi ya zaro wani hanki ya ce to ga hanki nan ki share fuskanki kina ta zufa. Yayi kaman zai bata hanki, hakan yasa Yasmin ta ɗago kanta dan danna mata hanki a hanci tana mitsi-mitsi yana ƙoƙarin magana da ihu hango. Hakan ya sa Wike ya wani fisgo mai keke ya matse shi jikin mota ya cire bindiga ya ɗana mai a ciki ya ce kawai ka tsaya a haka ko na harbe ka, wacce ka ɗauko nake buƙata ba kai ba. Zaro idanuwa mai keke ya fitsari na gangaro mai jin bindiga a cikin cikin shi. Wike ya juya yana kallon keken daidai Yasmin ta ƙarasa passing out. Chak guy ɗin ya ɗauke ta ya fito da ita, mai keken na kallon su, ban ɗin ya buɗe ya saka a cikin. Sannan ya rufe ya zaga da gudu ya shiga gaba ya ce come on Wike. Wani kalan wurgar da mai keken ya yi bayan ya fisge ki na keken sannan ya shiga mota suka ja mota da mugun gudu suka bar wajen. Yana zaune kishingiɗe a cikin ofis ɗin shi ya lumshe idanuwa kamar ma wanda ke bacci aka yi knocking. Ba tare da ya buɗe idanuwa ba hannuwan shi ya miƙa ya danna wata botur, haka yasa aka buɗe ƙofar ofis ɗin aka shigo. A natse dan ya maida ƙofa ya rufe ya juya ya taho zuwa gaban tebur. Cike da girmama ya ce sir, Wike ya kawo guest ɗin. Shiru ya yi still da idanuwan shi a lumshe ba tare da ya yi motsi ba. Kusan mintuna 20 ya a haka sannan ya buɗe idanuwansa. A hankali sun ɗan yi ja kaɗan ya zuba su akan Dan. Sauke kanshi Dan ya yi ƙasa. A hankali ya ce ka yi abin da na ce.
Kama kayi abin da nace kama a ɗakin? Gyaɗa mai kai Dan ɗin yayi, ya ce, "Yes sir." Tashi a hankali daga kan kujera, ya ɗauki kwalin taban shi da ke kan tebur, ya zaro ɗaya ya saka a baki, ya ɗauki lighter ya kunna, sannan ya fara tafiya kaɗan kaɗan yana busan taba. Ya tafi zuwa wajen babban window da ke ɗakin da ke nan da wasu haɗaɗɗun plain designer make curtains. Wani ɗan remote da ke gefen labulen da ke makale a hango ya kai hannu ya taɓa, hakan ya sa window ya buɗe. Garden ne lafiyayye a bayan window da flowers, but daga window kana iya hango wani spread building again wanda yake nan ta bayan gida. Ga yaran Wike tsaye a gaban flat ɗin riƙe da bindigogi suna gadi. Taban ya kai bakin shi ya zuƙa ya busar, idanuwan shi ƙyar akan building ɗin kamar ma mai tunanin wani abu. Idanuwan shi da ya kai ya tura a aljihun wando da ya ɗayan hannun kuma riƙe da karan taba yana zuƙa yana kallon building ɗin can ya ce, "Take that phone. Kai mini snapping nasu all three together." Da sauri Dan ya ce, "Sir, the girls are suna cikin wani yanayi." Ba tare da ya juyo ba ya ce, "That's how I want the picture." Da sauri Dan ya ce, "Yes sir." Ya wuce gaban tebul ɗin, wannan special phone ɗin da ya kira baba da shi ya ɗauka ya wuce ya fita daga ofis ɗin. Mahir na nan tsaye yana shan taba yana kallon Dan ya wuce ya je building ɗin ya shiga cikin ko mintuna ɗaya bai yi ba a cikin ɗakin ya fito, duk Mahir na kallon shi ta window. Ya dawo kai tsaye wannan karon ya shigo ofis ɗin har ma inda Mahir ɗin yake tsaye gaban window. Ya zo ya miƙa mai wayan ya ce, "Gashi nan na yi hotuna." Ko juyawa bai yi ba ballantana ya alaman karɓan waya, sai da ya ƙara shanye taban tas sannan ya miƙa mai hannuwa ba tare da ya juyo ba. Sa mai wayan ya yi a hannu, hakan ya sa ya dawo da wayan gaban shi ya danna screen ɗin ta yi haske, sai ga Yasmin, Farida da kuma Nana dukkaninsu zazzaune akan wasu kujeru irin na kulle mutanen nan. Kujerun ne dai naɗe da belt ta wajen hannu da wajen ƙafafuwa, duk an kukkulle hannuwansu da ƙafafuwansu da belt. Dukkaninsu idanuwansu lumshe suna bacci, kansu ya lanƙwashe, babu wacce ta ma san inda kanta yake. Kusan mintuna guda ya bata yana kallon hoton, sannan ya sa fingers ɗin shi ya shiga scrolling yana kallon five different picture da Dan ɗin ya ɗauka nasu. Checking and rechecking don tabbatar babu wani abu da zai incriminating ko sara da komi game da inda ma suke. Sannan ya juya a hankali ya koma kan kujeran shi, hoto ɗaya ya zaɓa cikin hotunan ya yi sending nashi as MMS ma CP tare da kashe wayan deep, sannan ya ijiye agogon hannun shi ya kalla ya ce, "Today is Friday, yeah?" Da sauri Dan ya ce, "Yes sir." Tashi ya ɗauki wayan shi kaɗai daga kan tebul ɗin ya wuce ba tare da ya jira Dan ya buɗe mai ƙofa ba, ya buɗe da kanshi ya fice ya wuce sama ɗakin shi ya shiga. Lafiyayyen wanka ya fito ya goge jikin shi ya wuce closet nashi, tsane kanshi da wani riga da wando ya ɗauka na jean dark blue da farin riga ya dawo shirya tsaf bayan ya gama wankan turare. Dadduma ya ɗauka ya shimfiɗa, sai a lokacin ya yi sallan asubahi sannan ya tashi ya fito. Dan na falo, ganin shi yasa ya yi wajen ƙofa, buɗe mai yayi yana zuwa ya fice ya ce, "Take me to mosque." Wuraren ƙarfe 12:30 babana yana cikin kurkuku da ake dukan criminals idan ana so su ba da information, yana kallo yadda ake cin uban direban kan suna ta information akan Pablo Escobar, amma sai cewa suke su ba su san shi ba, ba su ma taɓa ganin shi ba, iyakan su ɗauko kaya daga Lagos zuwa nan cikin gari. Address na boda ma sun ƙi badawa har lokacin don kowanne su ma na ji no matter what za su fito. Baba da ke tsaye daga ta waje yana kallon abin da ke faruwa a ciki, wayan shi ne na ofis ya yi ƙaran shigowar saƙon. Da sauri ya kai hannuwan shi.
Incoming.
Da sauri ya kai hannuwan shi. Da sauri ya kai hannuwan shi aljihun wandon shi ya ciro wayan. Message ya gani from no number. Kawai just saƙo. Haka nan ya ji ƙirjin shi kawai ya buga. Shi kanshi bai san dalili ba. A hankali ya buɗe message ɗin, idanuwansa suka sauka kan Yasmin, Farida da Nana, dukkaninsu ba su hayyacin su. An ɗaɗɗaure musu hannuwa da ƙafafuwa. Wani kalan wawan bugawa zuciyan shi yayi, bai san lokacin da wayan ya faɗi daga hannun shi zuwa ƙasa ba. Haka yasa da sauri ya kira sunan Allah, la ilaha illallah. Still ƙirjin nashi na dukan uku uku, amma ya daure ya duka a hankali ya ɗauki wayan ya ƙara kallo. Gashi nan dai yaran shi ne tabbas, duk da duk suna bacci ba sa hayyacin su. Ga Nana da uniform, Farida ma sanye da uniform na school nasu. Da sauri ya juya ya fita daga ɗakin ya ciro wayan shi ya shiga dialing number Ammi. Yana tafiya da sauri da sauri kamar ma mahaukaci. Ringing ɗaya biyu Ammi ta ɗaga, kafin ta ma gama mai sallama ya ce, "Nana ta je makaranta yau ne?" Ami fushi take da shi sosai, jin yanayin muryar shi yasa ta ce, "Eh, ta je, me ya faru?" Shiru ya kashe, sai kuma ma ya katse wayan da sauri tunawa da yadda Yana da number principal ɗin school nasu. Da sauri ya nemi number ta yi dialing. Wayan na gab da katsewa ta ɗauka ta ce, "Yallaɓai, congratulations, na ga ƙarin girma da aka maka. Na san halama kana kira ne don ka ji ko su dawo. An gama musu interview ɗin ko? Farida za ta iya dawowa ƙarfe 3:30 dama. Nana ko kawai dai ka wuce da ita gida." Baba ji yayi magana na neman gagarin shiga, Ammi sai kira take yana shigowa as call waiting. Da ƙyar baba ya tattaro na tsohon shi ya ce, "Ban gane abin da kike faɗi ba. Ina suka je Farida da Nana?" Baki principal ta saki ta ce, "A'a, ɗazun nan ba ka aiko wani ɗan sanda ba ya sa uniform.
Incoming voice call from Abba Shaba.
Ɗazun nan ba ka aiko wani ɗan sanda ba ya sa uniform, sunan shi Aliyu SS, na gani a tag nashi. Wai ka ce ya zo ya kawo maka Farida da Nana station za a yi musu interview. Na ma so na kira ka ya ce kana meeting." Baba jiye kamar iska na ɗiban shi, Aliyu na tare da shi a station tun jiya har yanzu. Yanzu da gaske an ɗauke yaran shi. Katse wayan yayi da sauri daidai wayan Ammi da na sake shigowa, hakan yasa ya ɗauka ya kai wayan kunnen shi yayi shiru ya kasa magana. A natse mama ta ce, "Baban Nana, me ke faruwa wai? My mind is telling me something. Tun safe yau na tashi gabana sai faɗuwa yake, yanzu kuma ya daɗu, me ke faruwa?" Kasa magana baba yayi sai da Ammi ta mai ihu. "Baban Nana!" Firgita ya farka daga nisan tunanin da ya a hankali ya ce, "Don't worry, I will handle everything, gani nan zuwa." Bai jira me za ta ce ba ya katse wayan daidai Aliyu na fitowa duk yayi zufa, ganin baba shi kaɗai tsaye a filin station ɗin. Rana na dukan shi, zufa na keto mai, yayi wajen shi da sauri ya ce, "Yallaɓai, lafiya? Ka tsaya kai kaɗai a rana haka?" Juyawa ya kalli Aliyu kafin a natse ya ce, "Come with me." Ofis ɗin IG suka wuce, wannan karan bai jira sakatare ya bashi izinin shiga ba, baba ko kallon shi bai tura kofan kawai ya buɗe ya shiga cikin ofis ɗin. IG na tare da mutane, but a yadda ya ga fuskan baba ya sa ya sallame su, ya kalli baba ya ce, "CP, lafiya kuwa? Why are you looking somehow?" Karasowa baba ya gaban shi a hankali ya miƙa ma IG wayan cikin wani kalan yanayi ya ce, "'Ya'yana oga." Da sauri IG ya duba hoton ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kwashe maka yara?" Da sauri Aliyu ya taho ya leƙa hoton ya yi sannan ya kalli baba a natse. IG ya kalli Aliyu ya ce, "Ɗauko mai ruwa daga fridge ɗina ya sha." Da sauri Aliyu ya yi wajen fridge da ke ofis ɗin ya buɗe gorar ruwa ya ɗauka ƙarami mai sanyi ya kama baba tare da buɗe marfi. Karɓa baba ya sai da ma ya tada ruwan duk sannan ya ijiye goran. A natse IG ya ce, "Calm down." Gyaɗa mai kai kawai baba ya yi shiru, shi kaɗai ya san yadda yake ji. IG ya kalli Aliyu ya ce, "Yanzu a ina kuke? Any progress?" A natse Aliyu ya ce, "Babu, so far so good. Su karan kansu ba su san waye Pablo ba. I believe them. Ire-iren mutanen nan dama ƙananuwan workers irin direbobi haka ai ba za su san su ba. Sannan ba su ba mu address na inda suka ɗauko ƙwayoyin nan ba. Shi kuma Pablo ya ba CP dama awa dama ya ba ma CP dama ta awa ɗaya da suka yi waya kan ya saki kayan shi da yaran shi, in ba haka ba zai aiko mai saƙo. I guess wannan ne saƙon." Ajiyan zuciya IG ya sauke ya kalli baba da ya shiru kawai yana kallon sa ya ce, "Ibrahim." Hankali baba ya ɗago kai ya kalle shi. IG ya ce, "Kai ka san I have only kyakkyawan niyya a kanka. Na san cewa da ka kawo mini case ɗin nan ni na baka go ahead akan go for it. Ban yi kuma ban taɓa tunanin cewa shi wannan Pablo Escobar ɗin ƙwararren criminal ba ne ba zai da zai iya yin kidnapping family naka ba sai yanzu. Kalle ni da kyau Ibrahim." Baba ya kalli IG ya ce, "Yaranka are involved in this whole thing now. Yaranka ma ba wai any yara ba. Ana maganan yara mata a nan kuma ƙananan yara. Can ma ban jin ma ɗayan ta kai shekaru 5. Don haka ina so ka saki kayan nan da direbobin nan, ya saki maka yaranka kafin wani abu ya zo ya same su. Tunda yanzu mun san waye Pablo Escobar ɗin. Mun san how he operate. Mun san how yake yi. Za mu shirya mishi da kyau kafin nan mu ce za mu kama shi ko jami'an shi muke da su." Tunda ya fara magana baba ke kallon shi bai ce tak ba. IG ya ce, "Your children are mine. I can't imagine wani kasurgumin ɗan ta'adda ya sace min ƙananuwan yarana, 'yan mata ko aure ba su yi ba. Ka san risk na hakan kuma Ibrahim? Ka san me this abun nan will do to their future idan duniya ta san Pablo Escobar ya kwashe maka yara? Babu wanda zai so ya haɗa zuri'a da matan da Pablo Escobar ya yi kidnapping. No, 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 no. Ban ma so na yi wannan tunanin.
Allah ya tsare. Dama this whole operation is black operation. Mu kaɗai ne muka san shi, muka san abinmu. Ko mun sake su babu abun da zai faru, ko wani abu ya faru ma you have me. Da sani na aka yi komi, I can't stand for you. Kayan shi da direbobin shi yake so ka bashi ka karɓi yaranka. Family before everything, kada ka saka rayuwanka, the only yaran da Allah ya baka a duniyan nan, in danger. In the name of kana son ma ka kama Pablo Escobar. Kana ji na Ibrahim, idan baka kama shi ba an kama criminal 1000 kuma duka duk kau da mugu. Idan ma baka kama Pablo Escobar ba, ka kama criminals 1000 kuma duka kau da mugu daga doron ƙasa ne. Kusan minti 1 baba yana kallon IG kafin hankali sauke jin zuciya cike da damuwa ya ce, na ji yallaɓai, amma ina neman alfarma a wajenka. Gyaɗa mai kai IG ya ce, ina jinka. Shiru baba ya kamar mai tsoron abin da zai faɗi kafin cike da daƙewar zuciya ya ce, dan Allah yallaɓai ka bar ni nan na yi handling this issue ɗin in my own way. Dan Allah yallaɓai kada ka ba da umarnin a saki kayan nan ko direbobin nan da kanka. Ka bar ni ne decision, idan na gama yin tunani sai yi decision da kaina. Baki IG ya buɗe yana kallon baba kawai, sai can ya ce, shikenan Ibrahim, daman shawara ce na baka, duk yadda ka yi handling case ɗin nan is fine, but remember family comes first. Kar ka ce ban faɗa maka ba. Gyaɗa mai kai baba yayi, sannan a hankali baba ya tashi ya wuce ya fita. Aliyu ya bi shi a baya. IG ya girgiza kai kawai, Ibrahim na da taurin kai. Ko ma menene dai, to Allah Ubangiji ya kare mana yaran. Allah kuma ya fito da su cikin aminci. Addu'an da mai girma IG yayi kenan. Ofis baba ya koma ya zauna, ganin Ammi ta ki daina kira yasa ya kashe wayan gabaki ɗaya. Ya kalli Aliyu ya ce, hoto kawai ya tura mini, bai ce wani abu game da hoton ba. Na gwada kiran namban da ya kira ni da ita ɗazun, kamar namban ba ta kan network. A hankali Aliyu ya ce, yallaɓai, can I say something? Ba tare da baba ya kalli fuskan shi ba ya ce, you can't. Ijiyan zuciya ya sauke, a hankali ya ce, abin da IG ya faɗa gaskiya ne. Yallaɓai, ko da a ce yau bama bamai yake sakawa a ƙasan nan, ba ma kayan shaye-shaye ba, gaskiya da kama shi gwara ka hakura ka ba shi kayan shi ya saki yaran nan. Cike da masifa baba ya ce, did you look at me kamar ma mai tsoron wani low life stupid drug kidnapping eh? Baka san dama wannan tsoron da shakkan shi shine dalilin da yasa ma ya kwashe su Yasmin ba, saboda na tsorata na saki kayan shi da gudu. He can't do anything to them. Jikina ya bani hakan. He is a drug lord, not guilt trafficker. Babu abun da zai samu yarana, I am sure. Yes. Yadda baba ke magana kamar ya zare, hakan ya sa Aliyu bai ƙara faɗin komai ba. Tashi baba ya kwashe duka wayoyin in case Pablo ya kira. Sannan ya ɗauki key motar shi ya ce, zan je masallaci, daga nan zan je gida. Ya wuce fu ya fita abun shi. Sai da ya sallan Juma'a, wanda shi dai ya san shi kaɗai ya san yayi sallah amma bai da natsuwa, sannan ya shiga mota ya tuƙa kanshi zuwa gida. Duk wanda zai kalli baba ya san babu lafiya. Ya yi dialing number da Pablo ya kira shi da shi yau da safe ya fi sau 100,000. But number baya connecting, kamar ma babu number a network ɗin. Parking ya a ƙofar gida, ya daɗe zaune a motan, sannan ya buɗe mota ya fito ya shiga cikin gida a hankali. Ammi ya gani zaune a tsakiyar gida, idanuwa sun yi jajir kamar kuka ta gama yi. Ga su kaka da Hajjo a kanta, duka yaran gidan har da Sa'a kowa ya yi zuru-zuru. Ana ganin baba Hajjo ta ce, yauwa ga baban nan ya dawo. Da sauri Ammi ta miƙe tsaye jin an ce ga baba, kafin ma ya ƙarasa idasowa wajen su ta yi wajen shi da sauri ta ce, ina suke, ina su Hassana? Kowa ya dawo daga makaranta banda Farida da Nana. Na je makaranta principal ta ce ka aiko an ɗauke su, amma kuma wai ka sake kira na kamar ma da wani ma matsala. An yanzu da na ga fuskan ka na san da matsala da gaske. Ina suke, ina Farida da Nana? Kallon fuskan Ammi yayi, wato uwa uwa ce, she is feeling something. Jikinta ya bata babu lafiya. Daidai nan aka buɗe gate. Babba ne da kuma baba ƙarami suka shigo, dan da dukkan alama ranar Juma'a kuma kun sani bayan sallah suna dawowa gida a ci abinci kafin na a ƙara fita. Ganin baba yasa ya ce, Ibrahim, me ke faruwa? Maman Sa'a ta kira ni wai ba a ga su Farida ba. Ya yi magana yana ƙarasowa gaban baba. Fuskan baba kaɗai ya gani ya gane da wani abu babba ma ba ƙarami ba. Ganin baba ya yi shiru har a lokacin ya ƙi magana ya sa Ammi da ke kallon fuskan baba all this while ta kai hannayenta ta ɗaura a saman kanta, sai kawai ta fashe da kuka sosai ta ce, baban Nana, ina yarana? Ka yi haƙuri ka taimaka ka faɗa mini inda yarana suke, zan je da kaina in ɗauko su. Jikina na faɗa min they are in trouble. Tun da na tashi yau I have been feeling somehow. Ina yarana suke eh? Ka faɗa min ina ya.
An kwashe su. Baba ya yi magana da ihu ran shi a ɓace cikin wani kalan zafin zuciya. Kowa na gidan tsayawa ya yi ƙiƙam yana kallon shi. Babu wanda ya iya yin magana. Ammi duka ɗaura hannayenta ta yi a saman ƙirjinta da ke wani kalan mahaukacin bugu. Babba ne ya yi namijin ƙoƙarin iya magana ya ce, ban gane an kwashe su ba, Ibrahim. Dan lumshe idanuwa baba yayi dan ya ma kasa jure kallon da Ammin ke mai kamar ma wacce ta zare. Kafin a hankali ya buɗe su cikin wata kalan ranananniyar murya ya kalli yayan shi ya ce, yaya, akwai wani case da nake yi da wannan ɗan ƙwayan Pablo Escobar. Ganin kalan kallon da Ammi ke mai yasa ya kalli babba ya ce, yayana, na ƙwace motan kayan shi da suka shigo na ƙwayoyi guda biyar da direbobin shi. Na kama shi ne, shi ne ya kidnapping Nana, Farida da kuma Yasmin. Luhu kawai Ammi ta tafi a some da ya sa su Hajju tare ta. A zafi baba ya karɓe ta daga hannuwansa yana kiran sunanta. Babba ya ce, kwantar da ita akan tabarma, kawo ruwa sa'a, kawo ruwa, yi sauri, kawo ruwa. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance Pablo Escobar ya kidnapping yaransa. Bara mu ga ya za a fara wannan tumurmuran ko?